Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai ƙayatarwa na matasa, inda muke kawo muku al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar matasa, muke tattaunawa don samun mafita. A sunana Aliyu Muhammad Shatima, an kuma yau a cikin shirin ina tare da
Aisha Bello.
Fatima Usman Musa.
Rashida Ahmad.
Muhammad Adam.
A yau muna da wani maudu'i mai ƙayatarwa wanda kusan in ce ya riga ya shiga rayuwar mutane, al'umman gari gaba ɗaya, musamman kuma ma matasa a wannan zamani. Wannan kuma maudu'i shine amfani da waya, wanda aka fi sani da wayar tafi da gidanka ko kuma phone ko GSM a turanci. Aisha, shin ya kika ga amfani da waya a tsakanin matasa, musamman ma wannan zamani? Ya kika ga mahimmancin shi, yadda matasa suka ɗauke shi da mahimmanci?
Gaskiya yana da mahimmanci sosai a wajen matasa, saboda da ƙyar ka ga matashi guda ɗaya bai da waya. Kuma wayan nan ma ba wai kowane irin waya, za ga yawanci smartphone suke da shi, waya dai da zai iya yin su chatting da wasu abubuwa haka. Za ga yaro kullum kaga mutum yana riƙe da waya yana chatting, har kan titi yana hawa kan yana amfani da waya. So kullum ne a rayuwar matashi yana riƙe da waya. Ko mutane yanzu zai iya yiwuwa ni da Fatima muna zaune a haka, sai muna chatting da juna, kuma muna zaune muna ganin juna, amma kila mu ce za mu fara labari ba ma san mutane su ji mu ko wani abu haka, sai ka ga sai sa wayan nan yake matasa suke bashi matukan muhimmanci tsakanin su.
To, waya yana da amfani sosai, tunda zaka ga mutum yana can wani ƙasa ne ko wani guri mai bala'in nisa, amma da wayanka zaka same shi, zaka samu ku yi magana da shi. Kuma gaskiya waya yana da bala'in amfani sosai, saboda zaka ga ana samun kaman labaran abubuwa nan da nan a take a cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu ne ƙila kawunka na can ƙauyen, ƙarƙashin ƙauyen nan, ƙila yana shanayen shi sun haihu, zaka ga ka san duk musamman a ce Fulani, idan shanun su ya haihu suna son su gaya ma fa 'yan can, a ai mun samu ƙaruwa. To za ga ta hanyar wayan nan za ga ƙila ma babu sabis, za a je a samu wani dogon dutse a hau, sai a ce a kira Jauro, to kaga fa ai sha mun samu ƙaruwa, a menene, to wane da yake shanayen suna saka masu sunaye, ai wane ce ta haihu, a'a sai ga nan fa ana murna, kaga an sada zumunci kenan.
To, kamar dai da suka faɗa, gaskiya waya yana da matuƙar amfani a rayuwar matashi. Domin zaka gani da wuya ka tara matasa guda 50 ka samu ɗaya wanda bai da waya, ko da kuwa ba smartphone ɗin ba ne, sai dai ka same shi da waya. Musamman ma yanzu a zamani zaka gani ba ma waya ɗaya muke riƙewa ba. Akwai ƙarama wacce ta kiran kowa da kowa, akwai kuma smartphone ɗin wanda za a yi ta chatting. Kuma ina gani ɗaya daga cikin abin da ya sa matasa 'yan uwana suka ba ma waya muhimmanci shine, bari ni in amfani da kaina. Ni waya shine abokin hirana in ba kowa. Zan hirana da waya. In fact, kamar ma waya shine babban ƙawana. Da gaga in fita ban fita da waya ba, gwara kawai ma na dawo gida. Kai da gaga ma a ce ma ban da kuɗi a waya, gwara ban da ko sisi a aljihuna. Domin in kana da kuɗi a waya zaka iya kiran koma waye, ta wannan kuɗin da ke wayanka zaka iya samun wani kuɗin. Amma kana da kuɗi a aljihu sai dai ka riƙe wa'innan daidan dai, babu irin wani hanyar shigowar wasu. Gaskiya waya yana da amfani, zaka je latest labari, za ku yi hira da ƙawayenka, musamman ma irin smartphones ɗin nan zaka tuttura hotuna a tutturo maka duk abin da ke faruwa kamar kana wajen. To ni ina ganin kuma ka san shi matashi a koda yaushe yana son ya ji shi ne a gaba gaba wajen ba da labari. In ana ba da labari shi ya zama irin shi ganau ne ba jiyau ba, so yake ya faɗa kamar yana wajen. To ina ga ɗaya daga cikin abin da ya sa matasa suke ba wa waya muhimmanci.
Eh to, amfani dai da waya ya riga ya zama a ruwan dare inda gama duniya kowa yana amfani da shi, har ta wanda ake rena wayo a cikin anguwa ko a cikin gari, masu kwasan bola ko masu shushaina da sauransu, za haka suna amfani da waya. Waya ya riga ya zama tamkar jinin mutane, yanda akwai wanda shi gwara a ce ya rasa komai da a ce ya rasa wayan shi. Za ka ga mutum wayan shi ya ɓace ko bai da waya a hannu, gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. So waya abu ne wanda yawanci mutane yanzu, musamman ma a ce samari, ba za mu iya yi ta ba tare da shi ba, saboda waya a hannunka tamkar duniya ne a hannunka. Dalili kuwa shine zaka ji duk abin da ke faruwa a cikin faɗin duniyan nan, sannan kuma duk a cikin faɗin duniyan nan zaka iya magana da kowa a nan take ba tare da ka motsa ba. To kaga waya ba ƙaramin mahimmanci yake da shi ba a rayuwar matasa a wannan ƙarnin.
Eh, ƙwarai da gaske. Kusan kamar yadda Rashida ta yi bayani, Wato za mu ga cewa wayan nan su matasa su ne kusan ƙashin bayan al'umma. Duk lokacin da muke tattaunawa mukan kawo wannan misalan. Matasa su ne ƙashin bayan al'umma, saboda yawan matasa ma yanzu ya kai wani irin yawa da a duniya an yarda cewa a nan da shekaru kaɗan masu zuwa kusan duk al'amuran duniya matasa ne za ka ga suna gudanar da shi. Harkan ilimi, harkan kasuwanci, harkan noma, harkan sana'a, harkan komai ma. To shi yasa shi kanshi wannan waya ɗin ya fi zama masu matasa abu mai mahimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kusan matashi zai kasance zai ji kamar wani abu ne, wani sassan jikin shi ne babu a dai wannan zamanin da muke ciki idan bai tare da waya. Ko da ko wayan ba smartphone ba ne akan yadda ake ta magana, wani lokaci za ki ga an sace mutum waya, amma kafin ya samu kuɗi ya sayi wannan babban waya ɗin, ko wanda matasa ke ce ma waya mai zafi, zai ga cewa sai dai ya nema ko da ƴar ƙaramin waya ce ya riƙe a hannu. Saboda me? Saboda shi ne abubuwan da yake tafiyar da rayuwan shi. Allah ya kawo mu wani irin zamani yanzu yadda ko da a gida ɗaya kuke da mutum, amma kuna akwai bambancin ɗakuna, sai ga cewa da mutum ya tashi ya je ɗaki ya ƙwanƙwasa ma ku yi magana, za ga cewa daga ɗakin shi zai maka wato saƙo text ko kuma ya kira ka yadda zai isa maka da saƙon da yake da shi. To gaskiya waya yana da amfani matuƙa da gaske a rayuwar matasa, saboda matasa su ne ke yanzu ke tasowa, kuma su ke da jini a jika, kuma yawancin abubuwa da ake yi a rayuwa yanzu ba a yi sai da matasa ɗin. To kuma har in za a yi da matasa, to kuma matasa kuma suna buƙatan wayoyin hannu ko phone da ake magana.
Wato Shatima, za ka ga a da babu wayan nan, yanzu duk inda ka je za ka ga wayoyi. Ba wanda ma zai iya zaunawa ya ce maka ga lokacin zuwan waya. Kawai abin da mutane suke tunawa shine, oh, da babu waya sosai. Da idan ka ga mutum da waya, ko a unguwa ne aga wani ya dan riƙe shi ya zo wucewa, sai ka ji ana kai gidan mai wayan nan, ai za mu je mu gaishe shi.
Ana kwatance.
Eh, sai ka ji ana cewa mai waya, saboda lokacin da babu wayan nan ɗaiɗaya ne mutane suke da shi, kuma ɗaiɗayan ma sai irin wanda ya ci ya ɗaga ƙafa ya taka nan ya tara kuɗi sosai. Su za ka ga yawanci, amma yanzu duk inda ka je za ka ga mutane kowa da kowa yana da waya.
To jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda muke ta tattauna akan wannan maudu'i namu mai muhimmanci, wato amfani da waya ko wayan tafi da gidanka wanda aka fi sani da GSM. Idan mun je mun shakata mun ɗan dawo, za mu dasa daga inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuna dai kallon shirin matasa inda muke tattaunawa game da na'uran sadarwa, wato waya ko kuma wayan tafi da gidanka wanda aka fi sani da GSM. Shin Adam, wai me amfanin wayan nan da rashin amfanin shi, wai wanne ya fi yawa ne?
Eh to, gaskiya a nawa tunanin kuma a nawa ganin amfanin shi ya fi rashin amfanin shi yawa. Duk da dai cewa an samun yanayin yadda mutane suke shan duka akan abin da ba su san gani ba. Saboda me? Akwai wanda misali akwai wanda na sani tsintan wayan yayi, shi har ga Allah ya nemi ya maida ma mai wayan. Ashe wannan wayan ba ta hanyar arziki aka yadda shi ba. Dalili kuwa sun je sun yi fashi ne, suka dawo suka yadda wayan, shi kuma ya ɗauka. To kaga shi bai ci nanan ba, amma nanan ya ci, sannan kuma ya ci dukan banza. So amma gaskiya idan muka dawo ta fannin amfani da waya, saboda amfanin waya a wannan zamanin, shi yasa za ka ga idan har mutum bai da shi sai ka ji ana ce mai bai da kunne. Sannan kuma a ce ma mutum bai da kunne, kaga ko ai akwai matsala. An ɗauke shi ma'ana ke ya koma tamkar jikin mutane wanda ba za a iya yi ba ba tare da shi ba, sai dai idan har za a yi ko sai dai a ma ƴar kuma ma'ana kana wurin, idan baka wurin to ba a yi da kai. Labarin duniya idan kana son ka ji a cikin ɗakin ka a kwance ba tare da ka sha wahala ba, a cikin waya za ka ji. Idan kana so ka ga wani, tunda ana bidiyo ta waya, za ka iya bidiyo ku tattauna tare da mutane ba tare da ka tashi ka je wani wuri ba. Sannan kuma kuɗin da ake biya na ma'aikata, shi ma za ka iya sanin cewa an biya ka kuɗi ta hanyar text message ɗin da ake yi, ma'ana saƙon da ake yi kenan ta waya, ba tare da ka tashi ka je layi ba ko ka je inda ake biya ka tambaya. So gaskiya ina ga amfanin shi ya fi rashin amfanin shi yawa.
Ni kuma dai ban yarda da wannan ba, ina ga rashin amfani ya fi yawa saboda abin da bature ke cewa distractions, wato yawa yana
Yana ɗauke
Ɗauke hankali.
ɗauke hankali. Kuma za ga duk abin da na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta zai yi, waya yanzu smartphone suna yi. Idan hawa yanar gizo ne a ga ko social network da me da me, waya yana yi. Idan kallon fim ne, waya yana yi, kuma yana yi. To kai kana zaune kai haka ka ɗaga wayanka kana kallo, wanda yake nan bai san me kake kallo ba. Kila kana kallon abin da bai kamata ba ko kana irin abubuwan da dai bai kamata ba, har ka gama abin ka baka sani ba. To irin wannan ga ya zama ma distraction kuma ya ɗauke ma hankali. Ami ya ɗauke ma hankali kuma ya zama ma abu mara kyau, ya ɓata ma tarbiyya.
Hausawa.
To kuma yana kashe masu shagon, wato irin ɗan buga takardar nan yana kashe masu kasuwa gaskiya. Saboda za ka ga da idan mutum kamar zai tura wani ko zai ɗan registration na makaranta ko zai tura wani saƙo, sai ya je wannan shagon inda ake ce ma cafe. Sai ya je ya ba da, ya rubuta, ya ba da, ya typing, ya biya su kuɗi. Amma yanzu a gidansu kawai zai iya yi da waya. In ya je kawai sai dai ya tura musu, ba zai wuce ya ba ₦20 ba.
Mishi printing.
Abin da da sai ya ba da irin 200, kaga su kuma nan za su samu kuɗi su haɗa kuɗin su, sannan ƙila har su biya kuɗin wato shagon nan da suke aiki a ciki.
Ina ji Fatima kina da cafe kenan.
A'a, ba wai ina da shi ba ne.
To ni kuma ina tsakiya. Akwai amfani, akwai rashin amfani, amma ina ga zan je da Aisha, kamar rashin amfanin ya fi yawa. Saboda gaskiya mutane suna abin da ake cewa ana misusing ɗin wayan.
Ko abusing.
Yawwa, ana zagin wayan. Yanda ake amfani da wayan ba haka ba, abun da aka yi don a yi amfani da wayan ake yi ba su da dama. Za ka gani misali, na taɓa jin wani labari wai wani yaro maman shi ta ce ya kira baban shi ya ji dare ya yi sosai bai dawo ba lafiya. To shi yaro ina ga turancin ne bai ishe shi ba ne ko yaya ne ban sani ba. Kawai sai ya je ce ai wata mata ma ta ɗauka. Ke kuma maman da babu haƙuri, baban na zuwa sai ta kife shi da mari.
Da taɓarya.
Da taɓarya ma duka ko?
Da taɓarya ta buge shi.
Ta tambaye shi me ya tambaye ta mene kaza kaza. Wai bayan wata ta ɗauki wayanka. Sai aka ce yaro ya zo ya faɗa. Wai ashe matan da take magana a kwamfutan nan wayan baya shiga. Shi ya ji muryar mace ya ce wata. To kun ga irin wannan abu kuma ya sha kashe aure kala kala. Wani zai kira a ce misali yanzu ni matan aure. Adam ya zo zai kira Shatima. Sai wayan kila ya yi kuskuren namba ɗaya sai shiga nawa. Yana kira na ni kuma aka yi rashin sa'a mijina wayan na hannun shi ya ɗauka. Hello? Eh hello. Sai ya ji muryan ƙato. Bai ma gama magana ba ya katse. Au dama da maza kike waya in baya nan ai kaza ai kaza ai kaza. To ka gani an raba aure a nan. Abubuwa da dama dai ana satan jarabawa ta nan. Ana kasuwancin ƙarya ta nan. A tura maka abu a ce ka siya, in ka tura da kuɗi in an turo ka ga ba abin da ka ce kana so ɗin ba kenan. Ana damfara, ana ƙarya. Za ka kira Shatima, Shatima ina kake? Shatima zai ce gani nan a nan Stadium Roundabout. Shiru. Ashe Shatima na Abuja. Kun ga ƙarya kala kala. To ni ina ganin gaskiya akwai rashin amfani sosai.
Sannan kuma kamar yadda muka yi ta magana akwai yana da amfani ƙwarai ƙwarai da gaske. Zuwan waya ya sauƙaƙa rayuwa ta ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren karatu, ta ɓangaren mu'amala. Wato akwai amfani da yawa. Amma me yasa ake ganin rashin amfanin? Saboda wasu ɓata gari ko wasu miyagu sun shigo suna amfani da wayan, suna amfani da wannan daman suna cuta ko kuma suna ƙarya da dai sauransu, ga ɓata tarbiyyan yara. Irin wa'annan wato yanar gizon da ake shiga inda ake ce ma site, wato sashi daban-daban da ake shiga, zaki ga akwai sashin da ake nuna tsiraici, sashi ne da ake nuna fina-finai, fina-finan da ba su da kyau, fina-finan batsa. To gaskiya akwai amfani, akwai rashin amfanin shi sosai sosai. Kamar yadda na ce ya sauƙaƙa rayuwa. Kana zaune daga inda kake ba za ka ko tashi ba za ka yi taku ɗaya ba, amma duk wani abubuwa da game da rayuwanka za ka iya yin shi da shi wannan wayan. To a gurguje.
To a daina barin waya yana ɗauke maka hankali, komai da lokacin shi ko kuwa?
Haka.
Sannan kuma ai idan muka lura gaskiya kamar ta ce waya yana raba aure. Sannan waya yana raba aure da sauransu.
Waya yana haɗa aure.
Amma idan muka lura auren da aka yi ta sanadiyyar waya a wannan zamanin da muke ciki ya fi rabawan yawa. Dalili kuwa saboda idan muka lura yawanci 'yan mata da samari ba a irin A taɗin al'adar nan da ake yi wanda ake komawa gefe sai ka je gidansu, a waya ake yi. Idan baka kira ta a waya ba matsala ne. To kaga waya ya samo da mutane sauƙi. Idan matarka ce ba sai ka kira ta ba ko ba sai ka dawo gida ba, maimakon a ce daga gida ka dawo, daga wurin aiki ka dawo gida ka ce ai ma kaza, sai dai kawai ka kira ta ka ce abu kaza ne. Idan gida ne yake kamawa da wuta ba sai ka sha wahala ba, sai dai ka kira ka ce a zo a faya wannan su zo su taimake ka. Kai abubuwan da wayannan suke ba a iya cewa komai ne, kawai amfanin ya fi rashin amfanin.
To jama'a masu kallon mu, kun dai je da muke ta tattaunawa game da amfanin waya da kuma rashin amfanin shi. Idan mun je mun natsa mun dawo, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yanzu za mu ci gaba da tattauna akan wannan maudu'i namu na waya ko kuma wayan tafi da gidanka wanda aka fi sani da cell phone ko kuma GSM. Rashida, shin yanzu kina ganin ta yaya ya kamata a ce matasa suna amfani da waya yadda ba zai ci karo da al'amuran tarbiyyansu da rayuwansu, a la'akari da cewa dama fa ba wayoyin nan kuma muna rayuwanmu yadda ya kamata, ba wani abu da ya canja a rayuwa, sai dai kawai ɗan ci gaba da sauƙi da aka samu? Kuma kin san yanzu mun tattauna da game da amfanin wayoyin da kuma rashin amfaninsu. Su ya kike gani ya kamata a ce matasa sun?
To ni dai a gani na matashi akwai abubuwa da dama da suke jiranka a rayuwa. Yanzu kake ganiyan ƙuruciyarka. Duk abin da kai a yanzu zai tambaye ka gobe. Abin da ka noma shi zaka girba. Ya kamata mu yi abu mai kyau, mu ba da lokacin mu wajen abubuwan da za su amfane mu ne. Komai da lokacin shi. Akwai lokacin da zaka zauna ma in ka ce zaka yi chatting tun daga safe har rana ne zaka iya yi. So komai da lokacin shi, yanzu mu ba da lokacin mu yi abin da yake daidai. Mu yi amfani da waya na ta yadda ya kamata. Ɗalibai mu dinga amfani da shi wajen ƙara ilimi. Ba a ce kan mu yi chatting ba, za mu yi chatting irin once a while. A ce a rana muna da awa 24. Ka cire awa 3 ka yi chatting. Awa 3 nan, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Ka san za ka iya yi. Ka cire awa 3 ka yi chatting, ka cire awa 1 ka hau yanar gizo ka yi karatu, ka yi kaza, ka yi kaza, za ka iya tsara yanayin da za ka yi amfani da wayanka. In ma kana da budurwa ne, ka cire awoyin da za ka yi amfani da waya da budurwanka. A gafarce ni. Ka cire awoyin da ake waya da saurayinki. Kin gane, ka gane? Komai naka ka tsara, amma kaka ce waya safe, waya rana, waya dare. Abin takaici kaga saurayi a titi yana tafiya yana ai ta horn ana fi, bai san ana yi ba, yana chatting.
Ko ya sa wannan abin.
Yawwa, ya janna da waya yana jin me ake yi. Mawaƙin da shi yana nan yayi kuɗin shi ya ƙyale ka, kai kana garin jin waƙan shi mota ya buge ka. So komai da lokacin shi, mu ɗauki nagarin, mu ɗauki abu mai kyan, mu watsar da mara kyan. In ma jin daɗi mun ɗauki waya abin jin daɗi kamar kallon fina-finai, jin waƙoƙi, yin chatting. Akwai lokacin da za mu kai a rayuwarmu da in mun ce za mu yi kallo tun safe har dare za mu iya yi. Akwai lokacin da mun kai za mu ce za mu ji waƙa, za mu yi chatting, za mu kaza, babu wanda zai ce kaza na jiran ka, babu wanda zai ce gashi gashi, za ka iya yi. So komai da lokacin shi.
Kuma matasa su sani illolin ko amfani da wayan na idan ka dinga akwai wani waya da ba zai iya jure idan kana amfani da shi sosai sai ka ji yayi zafi har hannunka ma yana jin ciwo. Akwai wasu wanda idan sun sa waya a caji suna chatting har su bar shi a hannu, kila ya zo irin wasu waya ba wai ana yin su da kyau ba, yana fushi a hannu. So za ka sani cewa wanda ko kana chatting da mutum, mutum ba guduwa zai ba. Ko za ka yi waya da mutum, mutum ba guduwa. Idan wayan ka bai da caji, ka bar shi yayi cajin shi ƙoshashe, ba wai ka zo wajen caja ba ka ɗauka waya kana waya da shi. Ka sani mutum bai zai gudu ba. Ko labari kuke, komai ɗumi ɗumin labarin dai, ka bari wayan ka dai ya cika yayi caji sannan ku yi labari, tunda abu ne da kama mutum magana zai yi responding, ba wai sai ka je gidan mutum ba ko wani abu haka.
To gaskiya waya yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, amma wani lokaci mutane suna amfani da shi ta hanyoyin da bai dace ba. Dalili kuwa akwai abin da ake ce ma handset. So handset ba wai laptop ba ne, ba kuma TV ba ne. So akwai yanayin da ya kamata mu yi amfani da su, akwai kuma lokuta na komai, saboda ganin cewa rayuwa komai yana da lokacinsa. Sannan in kiran waya za ka yi, ka san cewa eh za ka yi kiran waya ne. Sannan idan har ba kiran waya za ka yi ba, In chatting za ka yi, ka san waɗanda za ka rinƙa yi da su, saboda duniyar nan ya zama abin tsoro. Idan kana tunanin cewa kai zuciyanka fari yake fal, wani nashi ba haka yake ba. Cikin wannan wayan akan sadu da mutanen da baka taɓa ganin su ba, baka san su ba, ba kwa wuri ɗaya ko kuma in ce ba ma kwa ƙasa ɗaya. Za ku iya taruwa ta wannan hanyar, za ku iya shaƙuwa da juna. Ƙarshenta baka san irin halayyansa ba ko irin ƙungiyar da suke ciki wanda bai dace ba, ya saɓa ma shari'a kuma ya saɓa ma al'adanka. Ƙarshen za su iya baka fom ka cika, ta wannan za a baka takarda ka cika, ma'ana ka zama ɗan uwansu. Daga ƙarshe babu yanda za ka yi, dole dolen ka ka riga ka shiga, saboda me? Duk wani sirri naka ka riga ka ba su. To gaskiya ya kamata mu san yadda za mu rinƙa amfani da waya ba ko da yaushe ba.
Ga kuwa wato akwai wani abu za ku ga yau idan aka ce matashi bai da waya a hannun shi, za ka ga ya shiga wani hali. Duk wani buga-bugan da zai yi da zai je samu wayan nan ko ta hanya mara, wato hanyar da ba da ƙwarai ba ne sai ya yi. Kuma a da babu wayan nan, amma kuma muna rayuwa, kawai dai wayan ya kawo ci gaba ne ya kuma ƙara sauƙi. Amma yanda ake zamantakewa, ake sada zumunci ko a da da babu wayan nan, duk shigen ɗaya ne, kawai dai yanzu ya fi sauri ne. To sannan sai ka ga kamar yadda na faɗa, za ga kowane hanya matashi ya shiga, shine ya ɗauki abin wani ya je ya sayar, shine ya buge wani, shine ya ƙwace abin wani, duk dai don ya samu ko ya gyara wayan shi ya ɓaci ko kuma ya canza waya. Kuma za ga wayan nan za ga yana saka a tsakanin wato matasa suna abin da ake cewa competition, kamar gasa.
Gasa.
Wannan ya siya wannan wayan, to wannan ma yana so ya shiga kowane hali ya je sai ya siya irin nashi. To kaga baka da gashin wance, zaka ce zaka yi kitson wance, kuma alhalin baka da kuɗin da kuma gashin da zaka yi wannan kitson, kinga dole sai ka shiga wato wani hali.
Sannan kuma akwai yawanci wannan lokaci ana yawan faɗakarwa ko wanda wato hukumar Road Safety masu kiyaye haɗura ɗin nan, kar ka yi waya kana tafiya akan titi, kar ka yi waya kana tafiya ko kana tuƙi. Idan an bugo maka waya ya kamata in kana tafiya ne ka samu wuri ka zauna ka ansa wayanka. Idan kana tuƙi ne sai ka yi parking ka ansa wayanka, in ka gama ka ci gaba da tafiyanka.
Kuma kamar yadda Adam ya faɗa, handset ne mata, ba back set ba ne, ba jaka set ba ne, ba a jaka aka sa dinga sakawa ba.
Ko drawer set sai ga an rufe.
Ko drawer set, yawa sai kaga an sa waya kuma a cikin drawer.
Ya ta ringing.
Ai ta gida eh do akwai wanda na sani ita wai drawer ya fi mata service. In an kira ta a waya a guje sai ta yi drawer, sai ta zauna tana waya a wajen. To dai dan Allah wayan mu dai wayan hannu ne, tafi da gidanka daidai inda zaka je ka dinga zuwa da shi a hannu.
To a gurguje Aisha, menene shawaranki ga matasa dangane da wannan waya ɗin?
To shawara na shine komai da za ka yi akwai iyaka. Akwai lokacin da za ka yi magana da wani, akwai kuma lokacin da kamar tuƙi za ka yi ko tafiya akan titi za ka yi, ka bari sai ka isa lafiya sannan ƙila ka ɗauka wayanka ka ce za ka yi amfani da shi.
Shawara na shine a yi amfani da shi ta hanyar ƙwarai, kar a dinga abubuwan rashin gaskiya ta wayan nan.
Shawara na kuma ni ga 'yan mata ne matasa, a kiyaye samarin social media na chatting ɗin nan, ba kowa ya ba ne zai ce yana son ki fara tura mishi hotuna sama da ƙasa.
To ni shawara na akan kuma 'yan matan ne, kamar yadda ta ce, a handset ne ba wai an yi mishi wurin sawa ba ne. Wasu suna sawa a mama, wasu suna sawa inda bai dace ba. Ƙarshen ta ki je ki kwashe wani cutan da bai dace ba. Mu san yadda za mu yi amfani da waya, mu san kuma yadda za mu ajiye shi.
To masu sauraron mu, kun dai ji yadda muka tattauna ga wannan matsala na amfani da waya. Waya dai abu ne mai kyau, amma kuma ya danganci yadda mu muke amfani da shi. Idan mun yi amfani da shi da kyau, za mu ga amfanin shi da kyau, wato za mu ga sakamako mai kyau. Idan kuma muka yi amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, to tabbas kuma za mu dinga ganin abubuwa suna faruwa wanda ba su dace ba game da rayuwarmu. Masu kallon mu, muna fata shawarwari da muka bayar a nan wannan shiri ta yadda za a yi amfani da wayoyi ya zai amfani jama'a. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, abokan aikina da injiniyoyinmu, ni Aliyu Muhammad Shatima nake mana fatan mu sai mun sadu a shiri na gaba.
Net 24.